Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana ta Lahadi, wanda yake 9 ga watan Safar, shekarar hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 shekarar miladiyya 2025. Domin ci gaba da wannan barnamij ko wannan karatunmu da muke yi a ƙawa'id al-fiqhiyya, a cikin ƙawa'id al-fiqhiyya na mulakhas na Dr. Khalid bin Ali. A karatun da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi abin shuruɗin niyya. Gabanin shi kuma mun yi ma la tushtaratu lahu niyya. Ko? Kenan ka mance dai har yanzu muna cikin bayani ne dangance da abin da ya shafi ƙa'ida ta farko kawai a ƙawa'idul kubra. Muna abin da ya shahi al'umur bi maqasidiha, wannan ƙa'ida ta farko. Sannan malam ya ci gaba da kawo abubuwa da suke da alaƙa da wannan ƙa'ida ko abin da ya shahi, ya gama abin da ya shahi niyya, sai ya kawo ƙawa'idun tatafarra an hazihi ƙa'ida. Domin kamar yadda muka ce, su ƙawa'idul kubra ko ƙawa'idul kulliya su ne manyan da suke kusan kowane babi suna iya shiga, kowane babi suna iya shiga in ba su shiga dukan babubbuka ba. To amma a ƙarƙashinsu akwai kuma kowace ƙa'ida a ƙarƙashinta akwai wasu ƙa'idodi kuma waɗanda suke su kuma ba kowanne babi suke shiga ba, suna shiga a cikin wasu babubbuka ne na daban na musamman. Kenan a ƙarƙashin wannan ƙa'idai akwai ƙa'idodi waɗanda suke rassa ne wanda suke fita daga ƙarƙashinta, wanda suna da yawa, suna da yawa irin waɗannan ƙa'idodin. To shine malam zai kawo mana misalai daga cikin waɗannan ƙa'idodin, wani misali daga cikinsu. Malam ya ce alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko kenan wadda take tatafarra, reshe ne na wannan ƙa'ida ta al'umur bi maqasidiha. Yace yuhmal kalamun natiqina ala muradihim mahma amkana fil uqud wal fusukh wal iqrarat wa ghairiha. Malam ya ce ana ɗaukar furucin mai magana ne ala muradihim, akan abin da suka yi nihi. Kenan furucin da mutum ya yi to ana hukunta shi da shi ne, ko kuma ana ɗauka abin da shi mai magana ne ya yi nihi. Malam ya ce mahma amkana, duk yadda aka samu kenan dai a yi ƙoƙarin a tabbatar da cewa wanda ya yi wannan magana ga abin da yake nufi, a ɗauki wannan zancen nashi a kan abin da yake nufi. Fil uqud, a wajen ƙulla abubuwa, yarjejeniyoyi, kamar abin da ya shahi ƙulla cinikayya ko ƙulla aure ko ƙulla wani alƙawali na haya ko na abin da ya shahi aro, dukkan abin da ya shahi uqud. Kenan Ana kallon abin da mutum yake nufi, da shi ake amfani. Yace wal fusukh, da wajen rabe abubuwa, kamar fasxu shay, kamar raba aure, ko kuma watsar da ko kuma raba alƙawarin da aka yi na kasuwanci, na ƙulla cinikayya, mutum ya warware. Kenan shine fusukh, warware abubuwan da ake ƙullawa na ka yarda na yarda muka zo muka yi shi, shine fusukh. Wa iqrarat, da kuma tabbatarwa. Kenan me ake ce ma iqrari? Mutum ya yi wani abu sannan ya tabbatar da kanshi cewa eh, ni na yi kaza. Mutum ya yi laifi ya ce eh, ni na yi kaza. Wannan shine iqrari. Kenan ana ɗaukar shi ne a yadda mutum ya faɗa. Malam ya ce misaluhu, misalin shi, law qala, da a ce mutum zai ce haza waqfun ala ɗalibati, wannan waƙafi ne akan wata ɗaliba, ɗalibatul jami'a, ɗaliba ta jami'a. Thumma qala, sannan ya ce qasartu talabatu kulliyati shari'a, sai ce amma ni ina nihin ɗalibar kulliyar shari'a. Fal'ibratu binawahu. Malam ya ce to al'ibra nan abin da za a ɗauka shine abin da ya nihi, abin da ya nihi. Kenan nan malam misalin da ya bamu, kamar mutum ne ya zo ce wannan waƙafi ne na wata ɗaliba ta jami'a. A jami'a kulliyat daban-daban ne, akwai ɓangarori da dama, kulliyatu tibb, abin da ya shahi likitanci, sannan kuma akwai kulliya wadda ta shahi handasa, kuma wadda ta shahi kenan injiniyoyi, ko kuma wadda ta shahi abin da ya shahi shari'ar musulunci, ko wanda ta shahi ɓangaren larabci, to daban-daban ne. Amma shi sai ya ce wannan waƙafin na wata ɗaliba ne ta jami'a. Wata ɗaliba ta ina? Kenan ba a iya a fahimta wannan ɗalibai a kulliyar shari'a take, ko a kulliyar tibb, ko a kulliyar ina take. To shine malam ya ce idan ya ce ni fa ina nihin ɗaliba ta kulliyar shari'a, ya ce to wannan shi ne za a ɗauka. Kenan shi da ya ce ɗaliban jami'a yana nihin ta kulliyar shari'a, kenan shi ne za a ɗauka. Shi ne malam ya ce wal ƙa'ida, ƙa'ida a nan shi ne al-lafzul am tukhassisuhu niyya. Wannan ita ce ƙa'ida wadda ta farko wadda ta tafarra an umur bi maqasidiha, shine al-lafzul am tukhassisuhu niyya. Lafazi gamamme, to abin da yake keɓance shi shine niyya. Domin da malam ya ba mu misali akan cewa ɗaliba, ya ce haza waqfun lit talibatil jami'a, wannan waƙafi ne na ɗaliban jami'a. Ai kowa ma ɗalibin jami'a ne, da wanda yake kulliyatu tibb, da wanda yake kulliyatu shari'a, da wanda yake kulliyatu lugha, da wanda yake kulliya daban-daban, dukkan su ɗalibai ne na jami'a. Amma ya za a yi a bambance wane ɗalibi ake nufi, na wane ɓangare? Ya ce to niyya ita ke keɓancewa, kenan ita ke tantancewa wane abu ake nufi a nan. Kenan wannan duka yana shiga cikin abubuwa da dama, mutum ya furta wata kalma wadda take gamamma, wadda take gamamma, to amma niyyar da mutum ya yi ita ke bambance wa ake nufi ko kuma me yake nufi, me yake nufi. Wannan yana da yawa a wajen misalai, kamar mutum ne ya zo ya yi magana cikin mutane da yawa, wanda wannan maganar yadda Bahaushe ke cewa riga ce ba wuya, riga ce ba wuya. To shine lafzul am, mutum ya yi wani abu gamamme wanda yana kowa yana iya hawa, amma dai Niyyar shi ita za ta tantance me yake nihi, me yake nihi da wannan abun. Sannan ƙa'ida ta biyu wanda malam ya kawo, ya ce al-yaminu ala niyya, ala niyyatil halif in kana mazluman, wa ala niyyatil mustahlif in kana zaliman. Faman istahlafahu al-qadi ma li fulanin indaka wadi'atun, faqala wallahi ma li fulanin indi wadi'atun, wa qasada bima allazi lam yanfa'uhu ta'wiluhu in kana zaliman, wa nafa'ahu in kana mazluman. Malam ya ce al-yaminu ala niyyatil halif in kana mazluman, wa ala niyyatil mustahlif in kana zaliman. Malam ya ce niyya kamar rantsuwa, yamin ala niyyatil halif, rantsuwa akan niyyar wanda ya rantse, in kana mazluman, in ya kasance wanda aka zalunta ne, in kana mazluman, rantsuwa kenan akan wanda aka zalunta, wa ala niyyatil mustahlif in kana zaliman, akan niyyar mustahlif wanda ya sa shi rantsuwai, in kana zaliman, in ya kasance azzalimi ne. Kamar mutum ne, kamar yadda malam ya kawo nan, faman istahlafahu alqadi, kamar wanda alƙali ya rantsar da shi. Alƙali ya ce mai mali fulanin indaka wadi'atun. Malam ya ce ma li fulan, shine ya ce ma nan allazi, yana nihin allazi, allazi, ma li fulan indaka wadi'atun, ma li fulanin indaka wadi'atun, wane bai da wata ajiya a wajena, wane bai da wata ajiya a wajena. Ma li fulanin indaka wadi'atun. Faƙala wallahi ma li fulanin indi wadi'atun. Sai mai rantsuwa ya ce wallahi wane bai da wata ajiya a wajena. Wa qasada bima allazi, amma shi abin da ya nihi da lafazin mahuna yana nihin allazi lam yanfa'uhu ta'wiluhu in kana zaliman. Malam ya ce wannan tawilin da ya yi ba zai kuɓutar da shi ba, la yanfa'uhu, ba zai amfani da shi ba, amma in ya kasance azzalimi, wa nafa'ahu in kana mazluman, amma yana amfanar da shi in ya kasance shi azzalimi ne, mazlumin, shi aka zalunta. Kenan abin da malam yake nihi a nan, kamar mutum ne ya yi laifi, sai alƙali ya ce to ka rantse da Allah cewa ba ka da wannan, kamar misali wani ne ya ba da ajiya, ya ba wani ajiyar kayan shi, sai suka zo gaban alƙali saboda an samu matsala, ya ce shi wannan ajiya ba a bashi ita ba. Wannan ajiya ba a bashi ita ba. Sai alƙali ya rantsar da shi, ka ce ka rantse da Allah babu ajiyar wani a wajenka. Sai ya furta baki ya ce na rantse da Allah ni babu ajiyar wani a wajena. To malam ya ce wannan rantsuwar da ya yi, in shi ne da aka ba ajiye ya yi wannan rantsuwar, to wannan rantsuwar ba za ta amfane shi ba, saboda ai azzalumi ne. Ba mamaki an ba shi ajiyar ya zo ya rantse. Ya ce to wannan rantsuwar ba za ta amfane shi ba.
Saboda shi haƙƙin wani ne ci. Amma idan alƙali ya rantsar da mutum akan shi ne aka zalunta, an zalunce ka, an amshi kayanka, sai a sa ka kuma ka rantse ka ce to na rantse da Allah ban ba wani ajiya ba. Sai ka ce to na rantse da Allah ban ba wani ajiya ba. To wannan rantsuwar da kai, kai kuma wannan ba za ta ƙi amfanar ka ba. Zaluncin da aka ma yana nan. Zaluncin da aka ma mutum yana nan. Kenan nan abin da malam yake son ya nuna mana menene? Cewa lafuzzan da muke furtawa su kaɗai ba za su isa ba, dole suna da alaƙa da niyyar da muka yi. Niyyar da ka yi akan abu ita ke hukunta wannan abun. Al-yaminu ala niyyatil halif in kana mazluman. Allah ce rantsuwa akan ala niyyatil halif, akan mai rantsuwa, alhalif wanda ke rantsarwa, in kana mazluman, in ya kasance wanda aka zalunta ne. Wa ala niyyatil mustahlif, da kuma niyyar mustahlif wanda yake rantsarwa, in kana zaliman. Faman istahlafahu alqadi ma li fulanin indaka wadi'atun, faqala wallahi ma li fulanin indi wadi'atun, wa qasada bima allazi lam yanfa'uhu ta'wiluhu in kana zaliman wa nafa'ahu in kana mazluman. Kenan nan kuma abin da wani ƙarin bayani akan abin da ya shahi bambanci tsakanin nan da malam ya kawo ma da allazi na tawilin da aka yi. Akwai ma wadda take nihi ma li fulanin indaka wadi'atu, ma wadda take nafiya, wadda take korewa. Sannan kuma ma akwai wadda take ta asma'ul mausula. Asma'ul mausula ita ce nan malam ya ce allazi. Kenan idan aka ce ma li fulanin indaka wadi'atun, kamar ka ce allazi li fulan indi wadi'atun, kamar ka ce da Hausa abin da yake wajen wane ajiya ce. Amma kuma aka ɗauke shi da matsayin ma annafiya wadda take korewa, zai kasance kamar ka ce ma li fulanin indaka wadi'atun, ba ni da ajiya a wajen wane, kamar ka kore ajiya. To idan mutum ya kasance yana son ya yi zalunci, sai ya yi tawili da wannan bambancin da ke da kwai a wajen ma'ana ta ma. To ko da an je wajen alƙali mutum ya yi wannan tawilin ya rantse, ya ce shi abin da yake nihi da ma ɗin shi allazi yake nihi, ba wai yana nihin yana korewa ba. Ko kuma ya ce a'a, shi fa yana nihin korewa ne, ba yana nihin tabbatar da ajiyar ba. To shine malam ya ce in kana zaliman la yanfa'u, in kana zaliman wa nafa'ahu in kana mazluman. Amma in ya kasance shine aka zalunta, to wannan yana amfanar da shi. Kenan dan mutum ya zo ya yi wata magana mai jirwaye ko kuma mai ma'ana biyu dan ya zalunci wani, sai ce to shi dai ba abin da yake nufi ba kenan. Kamar mutum ne ya yi kyauta, sai bayan mutumin ya tafi, Kawai sai ya ce shi fa ba wai kyauta yake nufi ba, yana nihin dai ya je dai ya riƙe, ya ɗan ɗana kwana 2 ya maido ne. Amma kuma a gaban jama'a abin da shi ya yi nihi kyauta ce. To kenan a nan shi ne irin malam yake nan, ko da mutum ya yi rantsuwa da irin waɗannan ababen, to wannan tawilin ba zai amfane shi ba. Wannan tawilin ba zai amfane shi ba. Sannan ƙa'ida ta uku da malam ya kawo, wanda suke tatafarra an ƙa'idatul kulliyya al-umur bi maqasidiha. Malam ya ce, la thawaba illa bin niyyat, aw la thawaba illa bin niyyati. Babu sakamako sai da niyya. Malam ya ce, faman taraka ta'aman wa sharaban ila ghurubi shams, wanda ya bar abinci, ya bar abin sha har zuwa faɗuwar rana, lam yathbut ala zalika illa bin niyya. Wannan bai tabbata sai yayi niyya. Kenan ba zai tabbata cewa yayi azumi ba. Kawai katari ne aka yi, kawai mutum ya tashi tun da ya tashi da safe, tun da safe bai ci komi ba, bai sha komi ba, bai ci komi ba, yana ta harkokin shi har rana ta faɗi bai ci komi ba. To bai yiwuwa kawai dan ya ga rana ta faɗi ya ce, kai to ni fa duk yau ma duk ban ci komi ba, dan haka kawai azumi ne ma na yi. To wannan ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba, ba zai zamanto ya yi niyya ba. Domin wal a'malul mubaha tanqalibu ila ibadatin bin niyya. Malam ya ce amma ayyuka waɗanda suke minal mubahat, abubuwa waɗanda aka halatta su, tanqalibu ila ibadatin bin niyya, suna komawa ibada idan aka yi nihi, idan aka yi niyya. Kenan niyya takan maida su su zamanto ibada, maimakon su zamanto abubuwa waɗanda suke na kawai mubahat. Kamar me? Kamar ci da sha. Ci da sha ma ai abubuwa ne wanda an halatta, kulu washrabu. Amma akwai lokacin da cin abincin da za ka yi ko shan abin shan da za ka yi yakan iya zama ibada. Idan ka yi ƙoƙarin ka ci wani abu ko ka sha wani abu wanda zai ƙarfafa jikinka don ka yi ibada da kyau, wannan zai zamanto ibada. Zai zamanto ibada. Ko kuma mutum ya ji an ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wani abu wanda yake na al'ada ne, minal mubahat, kawai ya ce shi ma zai yi irin wannan abun. To wannan zai zamanto mai ibada. Allah zai ba shi sakamako. Kamar abubuwa wanda suke Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sani, kamar yadda ya zo hadisin Aisha take cewa yujibuhu tayammun, yana ƙayatar da shi ya dinga farawa da dama dukan al'amuran shi. To idan mutum shi ma yana da wannan ɗabi'a, amma yana yi ne shi don koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai samu lada. Duk da abubuwa ne minal mubahat, da in ka ga dama sa takalminka, ka sa da hagu ko ka sa da dama, duk ɗaya ne. Amma in ka yi ƙoƙarin kana sawa da dama don ka yi koyi da Manzon Allah, wannan kana da lada. Kana da lada abin da ka yi saboda ka yi nihin koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne abin da malam yake nihi nan cewa wal a'malul mubaha tanqalibu ila ibadatin bin niyya. Abubuwa da suke na an halatta minal mubahat suna juyawa su koma ibada. Kenan da niyya. Kenan idan ya kasance niyyan mutum ta koma ta ibada ce, to wannan aikin da yake shi ma yana komawa ibada ne. Wal qa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta biyar, malam ya ce, man kana aziman alal fi'l
Azman jaziman wa fa'ala ma yaqdir alayhi minhu kana bi manzilatil fa'il. Mala yace man kana aziman ala fi'l azman jaziman, wanda ya himmatu zuwa ga wani aiki, azman matuƙar himmatuwa da nihi, jaziman ya dage dan yayi wannan aikin, wa fa'ala ma yaqdiru alaihi minhu, yayi abin da yake da ikon yi na wannan aikin, kana bi manzilatil fa'il, yana matsayin wanda yayi wannan aikin. Kawan mutum ne ya nihin zai yi wani aiki, ya daddage cincin ƙarfin shi iya abin da za a iya yi shi a cikin wannan aikin, to kana bi manzilatil fa'il. Shine mala yace faman azama ala amalin salih, wanda ya himmatu yayi azama yayi nihi zuwa ga aikin ƙwarai, wa fa'ala ba'dahu, sai ya aikata wani sashen shi, wa ajaza an baqihi, sannan ya kasa yin sauran sashen, fa innahu yusabu alaihi thawabu man fa'alahu kamilan. Mala yace wannan ana ba shi ladan wanda ya wannan aikin ne cikakke, ana ba shi ladan wanda ya wannan aiki cikakke. Kenan mutum ne ya nihin aikin alkhairi. To a nan malamai suna bambantawa tsakanin aikin alkhairi da aikin sharri a cikin wannan ƙa'idar, domin akwai wanda zai yi iya bakin ƙoƙarin shi don ya samu ya sata, ya bi dare, ya yi dabaru, ya dira gidan mutane, ya yi nihin ya yi sata, amma kafin ya kai sata sai asiri ya tonu ya tsere. To shi wannan za a rubuta mai shi ma hukuncin ɓarawo, za a rubuta mai zunubin wannan satar da ya je nihin yi. Shi dai ya yi iya bakin ƙoƙarin shi don ya je ya yi ƙoƙari ya yi wannan satar, amma kuma bai samu dama ba. Ya yi nihin zai zo ya saci motan wani, ya yi duk dabarun da za yi, kawai ya zo kuma abu ya gagara. Ba mamaki yana zuwa ya iske mai shi zaune kusa da shi, ko ya iske mutane, ko ya duro gidan mutane yana nihin bari ya shigo ya sace musu tukane, sai ya iske wuta fau kuma ya ga ana ganin shi. To shi ma za a rubuta mai zunubin wanda ya yi nihin sata, ko ba za a rubuta mai ba? Bai sata ba. Tunda bai sata ba, kenan bai. To nan shine malamai suke ta bayani akan nan ana nihin wanda dai ya yi nihin aikin alkhairi. Domin akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne dogo, hadisi ne qudsi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah yake cewa iza hammal abdu bi hasanatin falan ya'malha kutibat lahu. Idan bawa yayi nihin yin aikin alkhairi kuma sai bai yi ba, to za a rubuta mai lada. Amma idan yayi nihin yin aikin banza sai bai yi ba, to kuma Allah sai ce a ƙyale shi ka a rubuta. To wannan hadisin malamai suna bayani, suna hujja da shi akan cewa idan sharri mutum ya yi nihin yi, to ba a rubuta mai lada. Kamar misali, mutum ne ya yi nihin yin azumi na nafila, ya tanadi duk abin da ya kamata ya tanada na wannan azumin, amma kuma kawai yana tashi da asuba Sai tashi da rashin lafiya ya kasa yin wannan azumin, ko kuma mutum ya fara ma azumin, kahin rana ta faɗi kawai sai rashin lafiya ta kama shi, wanda babu yadda ya iya, sai ya ajiye wannan azumin. To wannan irin shi shine malamai suke cewa ana rubuta mai lada, saboda ya yi nihin yin alkhairi, amma kuma ya yi iya abin da yake iya yi, amma kuma bai samu damar cika wannan nihin nashi ba. To wannan za a rubuta mai ladan wanda ya yi nihin wannan alkhairin. Amma sharri ko aiki na zunubi, dan mutum ya yi nihin yi, in bai yi ba, to ba a rubuta mai. Wannan malamai suke cewa daga cikin rahama Allah kenan ga bayin shi. Inda an ɗauka har wanda ya laifi shi ma za a rubuta ne, to da mutane da yawa sun shiga uku. Wani zai yi nihin bari ya je ya sata, wani ya yi nihin bari ya je ya sha giya, wani ya yi nihin bari ya je ya yi zina, wani laihika da yawa. Wani sai ya je ma wataƙila za a yi, sai ya tuna, sai ya bari. Wani kuma ya yi nihin yi, amma kuma sai ya haɗu da wata matsalar da za ta hana shi yin wannan aikin. Yana son yi, amma kuma ga shi babu. Mutum ne ya yi nihin shi bari ya je ya sha giya, ya je ya nemi kayan maye ya sha. Kawai ya je karaɗe gari duk ya zagaye, babu ma kayan maye, sun ƙare. Ya yi ta yawon nema da kuɗin shi, babu. Ya haƙura ya zo ya zamna. Za a rubuta mai wanda ya sha kayan maye? Ba za a rubuta mai ba, saboda bai sha ba. Bai sha ba. Wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayin malamai akan wannan ƙa'ida. Kenan kamar yadda muka ce, muna karatun ne a taƙaice abin da ya shafi wannan ƙa'ida. Kenan aikin alkhairi dai, idan mutum ya yi nihin yin shi kuma bai samu damar yi ba, ya yi iya bakin ƙoƙarin shi na ya yi wannan aikin, to yana samun sakamakon shi. Wanda kuma ya yi nihin sharri, shi kuma ba a rubuta mai wannan sharri. Kenan ƙa'ida wannan tana keɓanta abin da ya shafi ayyuka ne na alkhairi. Shi yasa nan malam muka lura misalin alkhairi ya kawo, ya ce faman azama ala amalin salih wa fa'ala ba'dahu wa ajaza an baqihi fa innahu yusabu alaihi thawaba man fa'alahu kamilan. Inda a ce hadda sharri ne, ba mamaki ma da ya kawo hadda misalin abin da yake na saɓon Allah ne. Sai ƙa'ida ta biyar, al'ibrat fil uqud bil maqasid wal ma'ani la bil alfaz wal mabani. Wannan ƙa'ida da malam ya kawo tana nufin al'ibrat fil uqud, abun lura a wajen uqud, abubuwa wanda ake ɗaurawa na alƙawali, ko kuma abubuwa wanda ake na yarjejeniyoyi, kama ɗaurin aure, ƙulla cinikayya, haya. Wa'annan su ake ce ma uqud, su ake ce ma uqud. Malam ya ce wa'annan bi maqasid wal ma'ani, suna tare da nihi da kuma ma'ana. La bil alfaz wal mabani, ba wai ana la'akari da lafazin da mutum ya yi aiki da shi ba, ko kuma yadda aka gina zancen. Ba wannan ne abin da ake nufi ba. Ai annal ahkamu fil mu'amalat, malam ya ce abin nihi annal ahkam, lalle hukunce-hukunce, fil mu'amalat, na ma'amalolin yau da gobe, kamar yadda muka bayar na aure ko cinikayya, tubna ala ma yaqsuduhu al-mukallaf, ana aza ta ne ko ana gina ta ne akan abin da mutum ya yi nufi. La ala zahirin lafz, ba ana gina ta ne akan zahirin lafazi ba. Wa min amthilatuha, malam ya ce daga misalanta, Annahu yushtaratu lil aqdi sigatun muayyana, ana shar'anta wajen aqd, wajen ƙulla abu, sigatun muayyana, wani salo na musamman wanda yake sananne. Balil mu'tabar qasdul muta'aqidain. Malai ce kadai abin da ake la'akari da shi shine qasdul muta'aqidain, abin da masu wannan ƙullin su biyu suka yi nihi. Nan abin da malam yake wannan ƙa'ida, yanzu misali mutum ne sai ya ce ma matar shi, ki tai gidanku, ki tai gidanku sai na zo. To wannan ki tai gidanku ya iya yiwuwa ki tai gidanku ziyara, ki tai gidanku ki kai saƙo, ki kai gidanku ki gano su, ki tai gidanku ki tambayo kaza, ki tai gidanku ki amso kaza, ki tai gidanku ki kai kaza, ki tai gidanku an sake ki, duka yana yiwuwa. Babu wani wanda za a fassara da wannan kalmai wani ya ce a'a ba haka nan ba ne, ba ta yi daidai ba. Ki tai gidanku dukka yana da ma'anoni da yawa. To shine nan malam yake cewa ba a bina'i, ba a la'akari da wai ki tai gidanku, a ce ai cewa ya ki tai gidanku, ba cewa ba ki tai na sake ki. A'a, yanzu ana tambaya ne me yake nufi. In ya ce ki tai gidanku na sake ki, to saki ne, saki. Shine malam ya ce nan ana la'akari ne da balal mu'tabar qasdul muta'aqidain, abinda masu ƙullin su biyu suka yi nishi. Kamar kasuwanci da ake yi yanzu a shari'a, akwai abin da ake ce ma siga ko kuma al-ijab wal qabul, bayarwa da karɓa. Kasuwa ce, na je sayan wannan ƙalamin, in ce to saida mini wannan ƙalamin, ka ce na saida maka. Shine siga ta kasuwanci. Amma yana iya yiwuwa mu zo mu yi kasuwanci ko ba wanda ya mu kowa magana. Na san wanga abun jikka guda ake saida shi, ina zuwa in hidda jikka guda in baka, in ɗauka in hita in taya ta. Ba mu ma yi magana ba, amma me muke nufi? Ka saye na saida ma, kenan daidai ne. Ba a cewa a'a ya wannan wani irin kasuwanci ne wanda ko magana ba ba a yi ba. Wani ba ya dawowa ya ce a'a ai da na zo jikka na baka ban ce maka ba na sayi, ka ce ka saida min, don haka wannan kasuwanci ba mu ma ƙulla shi ba, kai dai na baka kuɗi na ɗauka. To ba haka nan ba ne. Ko kuma maƙwabci da maƙwabcin shago ne, sun san juna, sun saba, suna saida abu kala ɗaya. Idan nashi ya ƙare, zai zo ya ɗauki na maƙwabcin shi ya je ya sayar da shi, sannan ya kawo mai kuɗin shi. Ya san da ya ga wane ya shigo shagon shi ya ɗauka, ya san ba da shi saida ne za. Kuma a tsakankaninsu irin da ya ɗauka to na saida maka shi, kuma ya san nawa yake, ya san nawa zai bashi. Kenan da ya zo ya bashi kuɗin shi shikenan. To ba ya zawwa bayan an saba da wannan, an saba da wannan nihin, ana wannan nihin an yi ba ɗaya ba biyu ba. Radda ya zo ya ɗauka ya je saida, sai gane a ashe wane wata riba ce mai yawa, sai ce ai wannan kasuwa shi ya sada. A'a, in har ka bar shi ya ɗauka, daman kun saba, to ciniki ya ƙullu, ciniki ya ƙullu. Kenan shine nan abin da malam yake nufi al-ibratu fil uqud bil maqasid wal ma'ani. Abin da ake lura a wajen mu'amalat na ƙulla yarjejeniyoyi, nihin waɗanda suka ƙulla abin.
Ba ana la'akari da lafazin da suka yi amfani da shi ba. Yana yiwuwa lafazin shi karan kanshi a ma'anar shi bai nihin wannan abu, amma kuma in an yi nihin wannan abun kuma yana yiwuwa. Kamar yadda muka ba da misali abin da ya shahi saki, mutum ya ce matar shi tahi gida, tahi gida ba saki ba ne, sai in an yi nihin sakin. Amma in ya ce wance ki tai gida na sake ki, ki tai gida na sake ki, wannan bai buƙatar wani sai an tambaye shi me yake nufi, nan bai buƙatar ya gayi nihin shi. Nan wannan ƙa'ida tana amfani ne akan kalmomi ko alfaz waɗanda suke suna da ma'ana sama da guda, ko kuma akwai wata ƙarinar da take nuna ana buƙata a tantance. Idan mutum ya zo ya yi faɗa da matar shi ce ki tai na sake ki, a wannan bagiren babu wani shamaki, babu wata ma'ana wadda za ta iya shiga wadda ba saki ba, ko akwai? Amma yanzu mutum ne ya riƙe hannun matar shi, sai ta ce ni saka ni, sai ce ke ki tai ma an sake ki. To nan wurin abu biyu ne, yana iya yiwuwa ki tai an saka miki hannu, yakan iya yiwuwa cewa da ta yi a sake ta ma a saka mata hannu ta fusata shi har ma ya sake ta, don me za ta ce ya saka mata hannu? Kuma yana yiwuwa in ta ɗauka a'a ki tai na sake, an ma sake ki, an saka miki hannu, ita ta ɗauka an saka mata hannu, shi kuma ya ce a'a shi ba yana nufin ya saka mata hannu ba, ya ma sake ta. Yana yiwuwa. Kenan nan akwai wata ƙarina wadda take iya nuna cewa ba wai saki kaɗai ake nufi ba, ko kuma sakin hannu kaɗai ake nufi. To a nan me zai bambance? Niyya, abin da ya nufi, ƙasad ɗin shi, shi zai bambance saki ne ko ba saki ba ne. Wannan shi ne. Sannan ƙa'ida ta shidda, Malam ya ce al-asbab wad-dawa'i lil uqud wal fusukh mu'tabarat. Malam ya ce al-asbab, sababba, wad-dawa'i, da abubuwan da suke ingizawa zuwa ga al-uqud, ɗaura abubuwa kenan, yarjejeniyoyi, wal fusukh, da warware su, mu'tabara, ana la'akari da su. Kenan sababba da abubuwa da kuma suka tunkuɗa zuwa ga abu na yarjejeniyoyi, to ana la'akari da su suma. Fala yasihhu al-bai'u min al-mukrah, ciniki bai inganta ga wanda aka tilasta. Mutum da aka tilasta shi sai da abin shi, to wannan cinikin bai inganta. Mutum ya zo da bindiga ya ce ko ka saida mani wayarka ko in halbe ka, kuma ka san ya aika, sai ka ce to na saida ma, wannan cinikin bai yi ba, saboda tilasta shi aka yi ya saida, ba wai ya yi nihin saida ba. Shi ne na abin da ke asbabu wa dawa'ilul uqud, sababba da kuma dawafi wanda suke tunkuɗa mutum zuwa ga abu, to ana la'akari da su wajen ƙullawa ko wajen warwarewa. An yi ciniki da duka sharɗa da wani wane ne, amma nan akwai sababin da yasa aka yi cinikin, shi mai saidawa ya saida, mene ne? Tilasta shi aka yi. To nan ana la'akari da irin wannan abun wajen warware wa'annan cinikin. Wa man wahaba kitabahu li shakhsin, wanda ya kyautar littafin shi ga wani mutum, ala annahu talibul ilm, ya ɗauka akan ɗalibin ilimi ne, Summa tabayyana adamu zalika, sai ya bayyana a gare shi cewa wannan mutumin wanda ya ba kyautar littafi ba ma ɗalibin ilimi ba ne. Lahu rushu. Malam ya ce yana da damar ya koma. Kenan ya amshi kyautar shi. Yana da damar ya amshi kyautar shi. Saboda shi mi yayi nihin menene sababin da ya sa ya mai kyautar littafi? Tsammanin ɗalibin ilimi. Sai ya bayyana gare shi ma ba ɗalibin ilimi. To shine malam ya ce ya halatta ya dawo ya ce kai ba littafi, tunda ma na gane ashe kai ba, ni na ɗauka maka wani ɗalibin ilimi ba littafi. Wanda mun san hukuncin komawa ga kyauta bai halatta ba. Mutum ya ba da kyauta sannan kuma ya dawo ya ce a bashi abu shi. Hausawa suka ce ya kai amai kalashi. Malam ya ce wa man tallaqa zawjatahu bina'an ala annaha kallamat Zaidan, wanda ya saki matar shi akan laihin ya ji an ce ta ma Zaida magana. Summa tabayyana annaha lam tukallimu lam tutlaq. Malam ya ce bata sako ba. Mutum ne yake tsammanin matar shi ta yi wani laifi, sai ya gina saki akan wannan laihin. Kawai kuma sai ya bayyana gare shi ashe ma laihin ma kawai shi ne ke tsammanin ta yi, ashe bata ma yi ba. Bata yi ba. Malam ya ce to wannan sakin bai yi ba. Saboda me? Sakin an ɗora shi ne akan wani abin da ba a yi ba. Kenan wannan sakin bai yi ba. Wannan shine al-asbab wad dawa'i lil uqud wal fusukh mu'tabara. Ƙullawa da warwarewa. Ana la'akari da sababba da kuma abubuwan da suka tunkuɗe mutum zuwa ga yin waɗannan ƙullawa ko kuma warware wannan abu. Ana la'akari da shi. Kenan mutum ne ya zo ya ce matar shi yau in kika hita na sake ki. Da ya dawo sai ki ta diba sawun takalman ta ya gani ko ta hita ko ba ta hita ba. Sai ya ga wani sawu kamar nata. Ba mamaki maƙwabciya ce ta shigo da irin takalmanta, ta shigo ta hita. Da ya shigo sai ya ce to ai daman na gaya miki in kin hita na sake ki. Ta ce a'a ita bata hita, ya ce a'a kawai ta hita. Kawai ta hita. Ai ya ga sawun takalman ta ga su nan wurin. Ta yi rantsuwar duniya ya ce ina shi ya ga wannan takalma ko ba na. Amma daga baya kuma sai ya samu shaida cewa lalle matar shi bata hita ba. Wannan sawun da ya gani na maƙwabciyarta ce take da irin takalmanta ta shigo. To shine nan abin da malam yake yi da irin waɗannan abubuwan saki bai inganta. Wannan sakin bai yi ba. Kawai sai dai ta dawo, babu ma maganar da komi. Kawai sai dai ta dawo da shi da ba a yi ba duk ɗaya. Da shi da ba a yi ba duk ɗaya. Kenan al-asbab suna da yawa. Akwai abin da ya shahi rashin lahiya, sannan akwai abin da ya shahi jahilci, akwai abin da ya shahi al-asbab wanda suke tsaware na balaguro kan abin da ya shahi sallah ko azumi. Kenan nan asbab shi yasa mutumin da ba ya lahiya idan bai yi azumi ba, ba a har cikin ibadat ba a kama shi da laihin bai yi ba. Ko da a ce ko ya cika sharaɗin yin azumi amma kuma saboda rashin lahiya bai yi ba, ba a kama shi da wannan laihin. Kuma duka abin da ya shahi al'uqud, al'uqud yana daga cikin tilastawa. Uba ya zo ya yi tsaye ya ce ma ɗan shi sai ya saki matar shi, ko uwa ta zo ta yi tsaye ta ce wane sai ka saki wance. Dan ya kwantar mata da hankali ko dan ya kwantar ma mahaifin shi da hankali sai ya ce na sake ta. Amma shi a nihin shi bai ne sakin ta ba.
Ya yi ne dan ba mamaki ko mahaifiyar shi ko mahaifin shi, dan hankalin shi ya kwanta. To wannan sakin bai yi ba, la yu'tabar, ba a ƙirga shi, saboda shi ba sakin ya nihi ba, sannan kuma daman furta wannan ma lafazin tilasta shi aka yi. Kamar wanda ‘yan fashi za su tare shi a hanya da shi da matar shi, ce to ko ka sake ta ko mu kashe ka ko mu kashe ta. Sai ce to na sake ta. Su yi dariya su diba, to ai sun kashe auren ma. To wannan sakin bai yi ba, wannan sakin bai yi ba, saboda tilasta shi aka yi akan ya yi wannan sakin. Ko kasuwanci ne a tilasta mutum ya sai da abin shi, ko a tilasta shi sai ya sayi, a ce sai ya sayi wani abin da shi ba da buƙatar shi, a ce sai ya sayi. To shi ma wannan kasuwancin bai inganta saboda tilasta shi aka yi. Sai ƙa'ida ta bakwai, Malam ya ce alkinayatu taftariqu ila niyya, taftaqiru ila niyya. Alkinayatu taftaqiru ila niyya. Malam ya ce kinaya, abin da ake nufi da kinaya, wani zance wanda yake ɓoyayye sabida kunya ko al'ada ta gudana akan haka ake furta wannan abun, amma dai a haƙiƙa ba haka ake nufi da shi ba. Malam ya ce wa min zalika, misalin haka, kinayatul waqfi wa talaq. Malam ya ce kinayoyi da ake yi a wajen waƙafi, wa talaq da kuma saki, wa gairi zalika min al-uqud, da waɗansu su a wajen abubuwan da ake ƙullawa, wal fusukh da abubuwan da ake warwarewa. La tan'aqidu illa bin niyya, ba a ƙulla su sai da niyya. Kama law qala li zawjatihi, kaman mutum ya ce ma matar shi ukhruji, ki hita. Kinayatu tahtaji ila niyya. Malam ya ce wannan kinaya ce wadda tana buƙatar niyya. Da ya ce ta hita, ta hita, ta hita ya sake ta, ko ta hita ta sha iska, ko ta hita ta yi wani aiki. Malam ya ce wannan yana buƙatar niyya. Kenan waɗannan abubuwan suna buƙatar mutum ya yi nihi wani abun da yake nihi abin da ya furta. In har baka yi nihin abin da ka furta ba, to wannan lafazin shi kaɗai ba zai wadata ba, ba zai isa ba. Dole ana buƙatar niyya. To kuma abin da ya shahi niyya, wannan wani abu ne na gaibu daga mutum da ya niyyar shi sai Allah da ya halicce shi. Shi yasa wata rana an kawo ma Umar ibn Khattab irin wannan kadiya, ya ce to su, ya ce mu mutane muna hukunci ne da zahiri, abin da ya shahi zuciya wannan tsakaninka ne da Allahnka, don haka mu abin da ya bayyana gare mu da shi za mu hukunta ka. Kenan idan ya bayyana ga alƙali cewa wane ya sha giya ne da ra'ayin shi, to kawai alƙali zai hukunta shi. Amma ba mamaki shi a nan shi ba giya ya ne ya sha ba, wataƙila kawai ya zo yana dibin lemu ne, bai san giya ba, bai iya bambance giya da lemu, kawai ya kama kwankwaɗa ya kwankwaɗa har ya bugu. To sai daga baya alƙali ya kama shi sai ce wallahi ni na aza lemu ne, kawai sai na sha na sha ashe na bugu. To wannan a wajen Allah bai da laifi. Amma idan alƙali ya kasa gamsuwa da cewa wannan laifin da ya yi shi ya san giya ya san lemu, to zai mai hukuncin shi nashi na alƙali. Amma a wajen Allah subhanahu wataala bai da laifi, saboda shi Allah ya san abin da ke cikin zukata, ba a ɓoye. Ko mutum ya saki matar shi bayan ta rabu da shi, ya je wajen alƙali ya ta rantsuwa ya ce wallahi shi ba saki ke ne, shi dai da ya ce ta tai gida yana nihin ta tai har kwana 2 sai ta dawo.
To wannan shi ma za a hukunta shi ne akan niyyar da ya yi, akan abin da ya furta. Kaka ce a'a, ka dage akan cewa lalle lalle haka ne, bar shi da Allah shi, bar shi da Allah shi. Mutane suna hukunci ne akan abin da ya bayyana na zahiri, amma niyya kuma tsakanin mutum ne da Allah shi. In ya ji tsoron Allah ya gaya gaskiya abin da ya nufi, wannan shi zai ga sakamakon shi. In kuma ya ɓoye, to shi alƙali ba ruwan shi, abin da ka gai shi ne za a hukunta ka akan shi. Kenan wannan shi ne misalai na ƙa'idodi guda bakwai da malam ya kawo mana, waɗanda suke dukkansu idan muka lura za mu ga suna gudana ne a ƙarƙashin ƙa'idan nan al'umur bi maqasidiha. Dukkan abubuwa ne wanda suka shahi niyya, duka ƙa'idodi ne wanda suka shahi niyya a wajen aikata wani abu. Kenan za mu tsaya daidai wannan gaɓar. Idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu yi garan bawul akan ƙa'idar ita karan kanta gabaki ɗaya da wasu abubuwa ba mamaki wanda malam bai kawo ba a nan. Sannan sai mu shiga cikin ƙa'ida ta biyu, wanda ga ta nan, al-yaqin la yazulu bishakk. Sai mu shiga cikin ta idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.